Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 28. Kuma abin da ya faru da rana ne, duk maza da manya ba sa group ɗin. Ba san wacce ta kira ya Sadauki ta gaya mai ba, da yake shine babba matasan gidan. Daga shi sai yaya Ibrahim. Shi ya zo ya rufe group ɗin. Admin ne kawai zai iya yin magana. Nan ya ci mana mutunci. Ya ce in za mu yi zage-zage mu to mu buɗe wani gidan ba nan ba. Kuma dukkaninmu sai ya ɓata mana rai, sai ya ci ubanmu. Ya ce ma Anti Binta da ya Hadiza manyan banza marasa wayo. Daga nan ya waje da mu. Abin haushi, abin dariya. Sai dare ya Muhammad ya kira ni ya mun faɗa me yasa yau ne abin da ban saba ba. Sai na saka mai kuka ina faɗin, to dan Allah ni me na yi ma 'yan uwanka da ba sa so na? Ni daga magana sai sawo cewa iyaye na kwaɗayayyu ne. Ya ce duk ya ji kuma ya gani, na ya haƙuri. Su ma ai ya faɗa musu kada su ƙara sa baki a cikin lamarinmu. Shi ma a can gidan su ummun nan ta hau sama tunda 'ya'yanta sun kira ta sun mata famfo. Nan ta kira Muhammad tana gaya mai ai gashi nan ya ba ta kunya, ina cewa shi ya makale min. Shi kuma kai tsaye ce mata ba ƙarya ne ba, shi ya manne min. In kuma suna son farin cikin shi, don Allah su daina takura min. Shi da bakin shi yake bani labarin, har sai da baba ya tsawatar. Ya ce ko kallon banza wata cikinsu ta kayi min sai ya ci mutuncinta. Mu ma a gida ya Ibrahim ya zo kamar zai dake ni, sai faman zagi na yake yi. Yana cewa in su sun zama yara sai mu biye musu. Har kiran ya Hadiza ya zage ta. Ya Asiya kuma ya ce in suka haɗu sai ya ci ubanta, tunda ya lura ita take hura wutar fitina. Ya Faruk na wajen ya ce har da wannan Anisan ita ma ba ta jin magana. Ya Ibrahim ya ce ba su duk Sadauki ya ce sai ya ci ubansu su ma don ubansu. Ina jin haka ciki na ya ɗoro ruwa, ba shi da kyau ko kaɗan wallahi. Da abin da ya faɗa zai aikata. Jikina na rawa na kira ya Asiya ina gaya mata. Ta ce ai yaya Sadaukin ya kira ta ya ce in ta dawo lokacin bikinta yana son ganin ta, sai ya ci ubanta. Na dace ƙirji na ce kin ji ko? Tana dariya ta ce da Allah share shi, ya isa da ke ni ne, ina gab da biki na fa yanzu. Allah ya haɗa mu sai na ga abin da zai faru. Dama ya Asiya yar bala'i ce, ba ta da tsoro. Ni kuma tsoro gare ni kamar farar kura. Har yaya Muhammad sai da na gaya mai ce na kwantar da hankalina, babu abin da zai faru. Ai ban kwantar ba sai da na ga an yi sati bai kira ni ba kuma bai zo ba, sannan na ji hankalina ya kwanta. Kan kayan da zan saka na biki yaya Muhammad ne ya ɗinka min har da ƙarin na wasu. Ina ta cewa sun yawa, sai wata magana da ta bani mamaki. Cewa yayi ba komai ki saka ki yi min gayu. Ina yar dariya na ce wannan ai ko amarya sai haka. Shi ma cikin dariya ce to kika sani ko ke ma amaryar ce? Ban ɗauki maganar shi a wani abun ba. Tunda dama yana kira na da amaryar shi wasu lokutan. Tun a satin biki gida ya fara cika da baki. Iyalan yaya Alamin sun dira a garin da na yaya Khalifa. Sai yaya Hauwa da yaya Maimuna. Yaya Hadiza tana Kaduna tare da amarya za su taho. Ana saura kwana 4 biki aka je aka yi ma yaya Asiya jeriya kayataccen gidanta da ke Kano. Tun da dama kusan rabin kayan a Kano aka siya saboda sauƙin zirga-zirga. Sai ana saura kwana 3 biki ya Asiya suka dawo tare da yaya Hadiza. Ta yi jajir ta sha gyaran jiki. Ni ma kuma sun zo min da saura, ya Hadiza take mulka min a jikina. In na magana na ce ni fa bakina bai zo ba, sai ta ce ƙaniyata. Ba sai ya zo ba, gwara ta fara yin gyaran tun yanzu. Tunda zan shiga dangin masu baki. A gurguje washe gari muka je gyaran kai, ƙunshi a gida muka yi, da yamma aka yi Sisters Day. Sa nisa an zo ana ta harare-harare. Ba wanda ya biye musu. Ranar Alhamis aka yi walima, ranar Juma'a bayan an sako daga sallar Juma'a aka ɗaura aure. Ni da Hafsat muna can shagon mai kwalliya. Sai na ga ana ta kira na a waya, na ki ɗauka. Na zata za a ce mu da gida ne. Har kiran yaya Muhammad na gani, na san shi ma zai ce kila Sun zo gida ba su gama ba. Hafsa da aka fara yi ma ita yaya Asiya nata a gida ake mata. Na ajiye mata wayata, na ba Hafsa ajiya, ita take faɗa min ya Faruk ya kira ni, har ya Ibrahim ma. Cikin mamaki na ce, "Wai to lafiya?" Ta ce, "To kamar dai akwai wani abu." Ina shirin ce ta bani wayar, sai na ji ta ce, "Ki bari a gama miki sai mu tafi gabaki ɗaya." Shi yasa sai ban kira kowa ba sai da aka gama sannan muka tafi gida. Ni kaina na san na yi kyau har na gaji da kyau. Sannan muka je gida, harabar ta cika da abokan fara. Shi ma na hango shi suna ta hotuna, na ɗaga mai hannu. Yaya Muhammad sai faman kira waya ta yake yi, ban ɗauka ba. Muna shiga cikin gidan gura ta tashi a saman kaina. Kafin na yi wani motsi, Gwaggo Hassana ta yafa min wani farin mayafi tana fesa min turare. Guda kawai kake ji tana tayi, suna faɗin amaryar da ba a yi tsammani ba. Ni duk ban gane ba, na cire mayafin ina faɗin, "Waya lawa ba ku ga yaya Asiyan ba ne kuke kira na da amarya ko?" Ya Maimuna ce ta riƙe tana faɗin, "Mu ai bikin mu ya ƙara armashi. Amare biyu gare mu, alhamdulillah. Yau ke ma amarya ce. Yau bayan an ɗaura auren Asiya aka ɗaura naki da na Muhammad." Kaina ne ya ɗaure, na bita da kallo ina faɗin, "Ni kuma?" Hafsa ce ta rungume tana murna, ban san abin da ke faruwa ba. Amma na ji gabana ya faɗi. Ɓangaren Abu suka ja ni inda ya Asiya ke zaune da ƙawayenta. Ai ita ma tana gani na ta saka ihu ta rungume da ƙarfi. Tana faɗin, "Alkawarin Allah ya cika. Kin zama matar Muhammad, wanda bai so hakan ba sai ya haɗe zuciya ya mutu." Ashe da sa Anisa take suna wajen, sai na ga sun tashi sumi sumi sun fice. Ashe ummun su ma ta zo. Tana jin labarin ɗaurin auren ta bar gidan, duk sai jikina ya sanyi. Na yi kuma ta kiran yaya Muhammad ban samu ba, sai na kira yaya Faruk. Yana ɗauka ya ce amarsu. Kamar in yi kuka na ce, "Yaya Faruk, ina yaya Muhammad?" Yana yadda dariya ce, "Yana tare da bakin shi, daga Abuja suka zo mai ɗaurin aure. In sun gama zai kira ki. Ki yi haƙuri kin ji ko?" Wato kenan shi ya san ma da ɗaurin auren, ni ce kenan ban sani ba. Duk wurin bikin ya Asiya da na ci an gama rusa mun. Da ƙyar na fita waje aka yi hotuna da ni. Sai faman nuna na ake yi ga ɗaya amaryar can. To da yake ni ma na ci las ɗina ga make up, sai na zama kamar amarya. Hafsat kuwa ta kira Muhammad Sani ta gaya mai. Yana dariya ce, "Haba, ai ya san da labarin, bai gaya mata ba ne. Saboda Muhammad ya ce ba mu sani ba." Da ta gaya mun sai da na riƙe baki. Ai ba mu gama abun mamaki ba sai da ya Al'amin ya zo yana ba mu labarin yadda abun ya faru. Ya ce dama can Abba ya sani, ashe shi ya Muhammad ne ya matsa ma baban shi. Yana so a ɗaura auren mu tare da na Asiya. Daga baya sai mu tare bayan na gama makarantar. Shi kuma sai ya zo ya samu su Abba suka tattauna sai kuma amince. Maza sun sani, matan ne ba su sani ba. Har katin gayyata an yi, kuma yaya Muhammad abokan sun zo da yawa. Ana gama ɗaura na yaya Asiya aka ɗaura namu. Sai mutane suka yi ta mamaki. Kowa kuma ya ji sai ya ce gwara haka, nan gaba kawai sai dai ya ɗauki matarsa ya tafi. An yi mai wahalar. Ban ƙara yarda ma kaina na zama matar Muhammad ba sai da dare da Abba ya kira ni, ni da Asiya. Ya danka mana sadakin mu a hannunmu. Ya kuma sanar da mu ya ɗaura mana aure yau. Sanadin yaya Asiya da za ta tafi da ita Kano gobe aka haɗa ni. Aka yi mana nasiya har da siya Ibrahim. Tana ta kuka, ni ma ina yi. Ya Muhammad ba su zo gidan ba sai wajen 9 na dare. Abin da ya ba mu mamaki ni da Hafsa shine ganin Muhammad Sani. Ashe tun jiya yana garin ya zo ɗaurin auren mu ni da Muhammad. Baki sake muke kallon su suna mana dariya. Muhammad ya kalle ni bakin shi har kunne yana ta fama da babbar riga. Ya ce, "Amarsu ta ango." Shi kuma Muhammad Sani ya kashe ma Hafsa ido yana faɗin, "Ƙawa amarya." Takaici da haushi suka saka na kai ma yaya Muhammad duka. Ganin bai tare ba ya sa na ci gaba da dukan shi. Ai sai sauran abokan suka saka ihu da dariya. Ni kuma sai na fashe mishi da kuka. A karon farko ya jawo ni jikin shi yana rarrashi na. Ita kuma Hafsat ta kasa yi wa Muhammad Sani magana, sai a shi take yi kawai. Sai ya fige hannunta yana faɗin, "Mu je gefe mu ma mu sasanta kanmu. Kin ji ƙawa amarya."
Kina amarya, kina kawo amarya, ni ina abokin ango. Su ma aka sanya musu ihu, sai kuma kyamara ta ko'ina ta hau tashi ana ɗaukan moto. Ni ko ina jikin ya Muhammad ina kukan shagwaba, shi kuma yana ta sakin ajiyar zuciya yana faɗin alhamdulillahi, finally abu dai ya zo ƙarshe. Allah na gode maka, yau da kin zama Mrs. Muhammad Suraj Baba. Ɗago kaina na yi ina kallon shi, kukan shagwaba ne domin babu ko ɗigon hawaye a cikin shi. Cikin salon maganar da ban san na iya ba na ƙara dukan ƙirjin shi da hannuwa na duka biyan kafin na ce, haka za mu yi da kai ko? Me yasa baka gaya min daga hidimar bikin ya Asiya sai a zarce da na ba tare da ka bari mun yi wani shiri ba? Kai tsaye ce, wani shiri kike buƙata kuma mai kalbi? Ai kin gama dukkan wani shiri tunda kika amince kina so na, ni ma kuma na amince ina son ki. Ya faɗa lokaci ɗaya yana kashe mini ido. Ni in kika yi nesa da ni sai na kawan mafarki ne ba a ɗaura mana aure ba. Mun sani shi ne a gefen cikin shi har sau biyu zille yana dariya. Ni ma dariyan nake yi. Kana jin yanayin dariya ya Muhammad zaka san yana cikin farin ciki mai yawan gaske da annashuwa. Ni kaina dariyar farin ciki nake saboda ji nake kama a mafarki. Wai yau na zama mata aure, mata auren ma amaryar yaya Muhammad. Ban ɗauka abin zai zo nan kusa ba. Zaton abin ban taɓa zato ba ne ya faru. Abokan shi suna ta mana dariya tare da ɗaukan hotunan mu. Riƙo hannuna ya yi lokaci guda yana faɗin, mu je dai yanzu ki gaisa da abokaina. Ban yi mai musu ba, yana riƙe da hannuna zuwa gaban sannan ya mun bayanin kowanne da sunan shi. Ni kuma ina gaishe su cikin girmamawa, su kuma suna taya murna aure. Wani adam daga cikinsu akwai surutu ya ce, daga ƙarshe dai yau mun huta, Muhammad ya samu Muhi. In ka gan shi cikin kunci Muhi ce in ta saka shi, Muhi ce ta saka shi. In ka gan shi cikin dariya ma ita ce. Ki gode ma Allah Muhammad na ƙaunar ki. Ba ina nuna na zaɓe shi ba ne, ina gaya miki gaskiya. Za ki zama mai alfahari da shi har abada. Murmushi kawai nake yi ba tare da na yi magana ba, shi kuma sai dariya yake. Dariyar shi ta ki tsayawa, ya kasa ɓoye farin cikin da yake ciki. Safar na kalla da ke gefe, Muhammad ya ɗage yana magana da Hafsat, ita kuma tana kallon gefe tana turo baki. Muhammad na taɓo ina nuna musu Hafsat lokaci da yana faɗin, kayi laifi ka haɗa masoya faɗa, ka bar Muhammad Sani da karɓar hukunci. Yana yan dariya ya ce, mu je ne biko, ba zan bari an gyara na auren ba na ɓata na abokina. Kuma da inda za mu je yana riƙe da hannuna, ni kaina ina riƙe da shi. Jin kaina nake yi a sama wai ni mata aure ce. Tsakanina ga Allah akwai wani farin ciki da ke cika zukatan duk budurwar da ta samu baiwar zamowa mata aure. Muna zuwa sai ya sake ni, na isa ga Hafsat na rungume ta. Ban yi magana ba, ita ma riƙe ni ce sai kawai ta fashe da kuka. Ni ma ina so na yi kukan farin ciki sai ni ma na taya ta. Muka fashe da kuka. Ya Muhammad da Muhammad Sani suka koma gefe suka kura mana ido suna kallon mu. Sai da muka yi yaushe mu sannan muka haƙura. Hafsat ce ta ɗago ni za ta share hawaye, sai kuma ta fasa ta koma tana share nata da gefen mayafinta. Lokaci ɗaya tana faɗin, na saka amarya kuka. Gashi har ta ɓata kwalliyarta. Da sauri ya Muhammad ya ce, ai dama lokacin da za a wanke ta yayi. Ni ne kuma na gama gani. Hararsa ce kamar idanuwanta za su faɗo amma ba ta yi magana ba. Muhammad Sani ya kalar tausayi yana kallon ya Muhammad kafin ya ce, mu ka ga abin da ka ja mun ko? Sai da na ce ka bari na gaya mata. Rigimar Nur mai yawa ce, na gaya maka. Ya Muhammad ya ce, ai da ta sani da shiri na ya lalace. Domin na san sai ta gaya Muhi. Ni kuma mamakin nan nake so na bata shi yasa bestin mu na yi haka. Ai mana afuwa, mun yi laifi, ba za mu kara ba. Ko ba laifin Muhammad ba ne, laifina ne tunda ni ne na hana shi sanar da ke. Ki masa afuwa. Cika umarnin sabon abokin shi yayi. Ke kuma ai abun farin ciki ne a wajen ki. Mijin da zaki aura ya halarci ɗaurin auren Aminu yake. Ki masa afuwa mana. Ba ga shi kin gan shi zuciyarki ta yi sanyi ba.
Ya faɗa yana kallon ta da dariya, sai ta kasa magana. Sai share hawayen take yi. Ni hannunta na riƙe ina faɗin, "Ki haƙuri bestie, dukan mu su suka yi mana laifi, kuma tunda sun nema afuwa ya kamata mu yafe musu." Murmushi ya sace kafin ta ce, "Ni fa ba faɗa nake yi da shi ba. Ɓacin raina ɗaya bai gayan da wuri ba. Aƙalla zan kwana jiya ina famun farin cikin aminiyata za ta shiga wata sabuwar rayuwar. Ina miki hawayen farin ciki ne domin ba kowace mace ce mai sa'a kamar ki ba. Congratulations, bestie. Allah ya ba ku zaman lafiya, zaunar da ku lafiya tare da zuri'a ɗaya ba." Ta faɗa tana ƙara rungume ni. Ina faɗin, "Na gode Hafsa, na gode sosai da ƙoƙarin ki gare ni. Allah Ubangiji ni ma ya nuna min ranar auren ki kamar haka. Mu kasance a aljanna insha Allah." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.